Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Zalima soyayya ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Ce ma komai ba?
Ba abin da suka ce, na ga ranka a ɓaci.
Kawai mu je. Zo mu duka.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya. Shin ta ya zan gane ta da rayuwa da mutuwa?
Ina jin ka, amma me yasa ka kira ni yanzu? To menene, ina sauraron ka. A'a, amma me yasa ka tambaye ni? To me kake so na yi yanzu? To shikenan, zan bincika.
Me za ki bincika?
To shikenan Gwaggo, idan an bincika zan kira ki. Dama Gwaggo ta ce a tambayar mata farashin man gyaɗa a cikin gari, shi ne ce mata zan bincika.
Gogo kuma man gyaɗa? To ita ko me za ta yi da man gyaɗa?
Ai da yake kawo na noman gyaɗa, wataƙila mai za su yi, shi yasa ce in tambayi farashin.
To amma dai
Haka me ya faru na ganku haka?
Babu komai, kawai dai muna ɗan yin magana ne. Kin ga Laure? Zo ki ce ki je ki gyara min ɗaki. Ya aka yi ka samu damar shigowa cikin gidan nan?
Duba wayarki.
Bayan kwalawa sun zo cikin darin suka duba ba su komai ba, suka yi tambaya suka ce musu su ba su san komai ba su umma. Ko ba haka ba? To kwalawan suna fita babu jimawa sai ga wasu mutum biyu sun ƙara dukowa cikin gidan. Wai kawai sai na ji sun ce wai su masu kare hakkin ɗan adam ne. To amma ni kuma ban yadda da su ba. Ka gane, a cikin mutum biyun nan ni dai duk da dai ban san wannan wanda ka ce yake bibiyar rayuwarka ba, a cikinsu dai akwai guda ɗaya wanda shi ne a ciki, duk da ban san waye shi ba.
Babu wata hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ta zo gidanmu domin ta kawo min agaji ko ta zo nema na. Amma abu ɗaya na sani, shi wancan gayan da yake bina, na rasa menene alaƙa ta da shi ko kuma menene alaƙa shi da Hajiya Zuhura.
Kuma gaskiya fa ni ma fa boss ta takance ba. Dole ina mamakin wannan abu.
Zalima, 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 zalima.
Ina hijabin da na ce ki saka saboda sake?
Oh, kaga wallahi na manta. Ka san Allah ya zuba min mantuwa wani sa'in.
Ina ta kawo salon a ce na sai ai ana sake.
Ka san wani sa'in ne Allah ya zuba min mantuwa.
Wannan shi ake kira sake.
Ko ba sake ba.
Sunansa sake. Eh, ba na san zuwa gidan ku nake ba ne. Wai dole ce ta sa.
Amma sai da ba sai. Yanzu daɗi zai hau faɗa.
Eh, ba son zuwa gidan ku nake ba.
Sai na fito.
Ah.
Haba Zuhura, me ya fito da ke a irin wannan lokacin nan da kike ta kaba? Ko baki san haramun ne ki ringa yawo haka barkate ba?
Wallahi Abba, gabaki ɗaya hankali na ya ƙi kwanciya ne, na kasa samun nutsuwa, sai in rinƙa jin kamar wani abu zai zo ya same ka. Ka san na saba zuwa in ganka da sati.
Babu abin da zai same ni Zuhura, amma gaskiya fitowar ki haka bata dace da ke ba. Jibiyan da kika yi duhu, kika yi baki, kika rame.
Haka ne Abba, amma dai kawai dai na kasa samun kwanciyar hankali ne. Ka san yanzu duk duniya babu wani abu da ya rage min sama da kai. To matuƙar ban ganka ba kwata-kwata bana samun nutsuwa. Dan Allah Abba ka rinƙa kula min da kanka.
Allah sarki Zuhura, Wannan kalaman nan naki ya sa na tuna da mahaifiyarki, ta kula da ni sosai kafin sa'in ya cin mata. Allah sarki, idan kina wasu kalaman sai ki ringa tuna min da ita, wato mutuwar tata ya zama sabo uwa kamar yanzu nan ta mutu. Ya kamata yanzu ki tashi ki koma gida, Zuhura. Mutukar fitan nan taki bai zame miki dole ba, ki ringa takaita fitarki.
To shikenan Abba, insha Allah rabbi zan kiyaye. Bari in tashi in wuce.
To madalla, madalla.
Allah ya ƙara maka lafiya.
To madalla.
A tashi lafiya.
Na gode. Na. Kuma Zuhura manta da wayar tata ta yi a nan? Zuhura! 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 Zuhura!
Ah, na'am Abba.
Ga wayar kikin manta.
Wayyo, garin sauri na manta da shi ko? To shikenan Abba, sai mun yi waya. Na gode. Bismillah Allah.
Wannan yaron me yake yi a wajen Zuhura a daidai lokacin da take takabar mijinta? Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha.
Zalima.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan Zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsaloli nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis.
Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zalima, zalima.
To yanzu bari in shiga cikin gida in huta ko? Na gode, sai mun yi waya ko?
Ke mai a ciki? Ce maki akai na gaji da ganin ki.
To ai ka san na gaji ne sosai. To yanzu abin da zai faru shine bari in shiga cikin gida in dan watsa ruwa, in dan samun sallama Laure, sai in shigo da kai sai mu ci gaba da hirar mu ko?
Minti 15.
Hakan ya mun.
Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima?
Bai ka kansu da abubuwan da za mu. Ina da aiki yau.
Zalima, zalima.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, barka da aiki.
Yawwa, ina sauraron ka, barka.
Yawwa. Da farko dai sunana Kamal SB. Sufurtanda a wannan hukuma taku ta polis. Amma ta farin kaya.
Ok.
Ni ƙani ne ga Alhaji Bello, wanda kes ɗin kisansa yake ƙarƙashin ofis ɗinka. So, na ji daɗi sosai da aka ce kes ɗin a hannunka yake. Ganin daɗewarka kana aiki da kuma gogewarka. So, yanzu ya ake ciki dangane da wannan kes? Me kuka gano? Me kuka fahimta?
So, in kasancewarka ma'aikaci, ka san wannan abu ne da ba kamar directly za mu kirawo shi da fashi da makami ba. Saboda abu ne wanda shi kansa wanda ya aikata laifin, ko in ce waɗanda suka aikata laifin, sun bi wani tactics ne. Na farko dai sai da suka fara shiga jikin shi Alhaji Bello da kuma ita matarsa. Daga baya sai suka aiwatar da abin da yake ƙudurinsu. Saboda haka kaga directly za mu iya kiran abin da criminal breach of trust. Kaga abu ne da yake da gaɓoɓi da dama. So dole abu ne da yake buƙatar sai an yi expanding ɗinsa kuma an bi shi gaba gaba, wanda duk ka san da haka. So this is the where we are a wannan case yanzu.
Okay. To na ji daɗi da Allah ya sa kes ɗin a hannunka yake. Kuma duba da yadda ka daɗe a wannan aikin, ba na shakka a kanka. Sai dai kawai wani abu nake ɗan tunani. Shi wanda ya kisan
Ke faruwa ne tun ɗazu daga cikin gida ke jin? Me yasa kake irin waɗannan abubuwan ne?
Duk ranar da na tuno cewa a wannan gidan a nan wani ya fara yin rayuwar aure da ke, haushi nake ji. Ji nake kamar ne ta bubbuga wa kaina wuƙa ko kuma ke in buga miki.
Haba dan Allah, ka rinka haƙuri mana, yanzu ba gashi nan komai ya kusa daidaita ba.
Kawai sai mun yi waya.
Amma ai na ga abubuwa sun kusa daidaita.
Kawai ki ware.
Da kaga ga yanayin yadda abin ya faru, yana tare da shi, an aminta da shi, ya san wasu abubuwa da dama. Sai nake tunani, anya shi kisan na biyan buƙatar kankin kan wanda ya kisan ne? Ina ganin kamar there are so many complicated issue behind the murderer. Yallaɓai, aikinka ne, ka sani, kuma ina so kai tunani akan haka.
With due respect, ka san yanayin yadda aiki yake. A duk lokacin da aka ce suspect is at large, so ba za ka iya samun exact abin da kake iya buƙata ba. Though mun kama ɗaya wanda ya confess da bakinsa cewa ya yi raping ma na matarsa, ya confess ba wani wani. So shi wancan da yake at large, da a ce ya shigo hannu shine kaga idan muka samu abin da muka samu na information a wajensa, idan muka tara shine za mu iya tabbatar da in ma da wani abu a ƙarƙashin ƙasa ko kuma there is somebody behind this issue, so ta nan ne za mu iya ganewa. But at least we are trying our very very best.
Okay. Thank you so much, officer. Na ji daɗin wannan al'amari kuma muna godiya sosai. Allah ya yi jagora, ya sanya a gano wannan al'amari, wannan maƙarƙashiya da aka yi wa ɗan uwana cikin sauƙi. Sannan kuma ni abokin aiki ne. Duk sanda kake neman buƙatar taimako dangane da wannan al'amarin, ko da na shawara ne, you are welcome. Na gode. Till we meet.
Thank you.
Anti, bayan da ke tunani ba ne.
Saboda baki da kunya, ko wani ne zuga ke ce ki ci amana ta zaki iya? Na riƙe ki tamkar ma ni na aife ki karewa? Abin da zaki rinka yi min kenan?
Superintendent Kamal SB from DSS Department. Lallai ya zama mun dole na kawo ƙarshen wannan nanasa kafin wannan mutumin ya riga ni zuwa gare shi. Don na tabbatar ba zai ƙi farautar shi ba. Kuma tun yanzu na fuskanci akwai shakku a zuciyar shi. Idan kuma na sake ya gano wani abu, kwaɓa taruwa za ta yi.
A'a, ya na ka dawo ba ka ce mu za ka wuce ba?
Mota ta ce ba ta tashi ba. Ɗazu kafin ki fito na ji hayaniya. Yanzu ma sai na ƙara ji, na zaci wani abin ne ya faru, shi yasa na dawo.
Wai ka san munafurcin da yarinyar nan ta yi min? Kawai ta ɗauki bayanai na tana zuwa tana faɗa wani a waje, kawai na zo ɗazu na kama ta na ritsa ta tana waya, duk abubuwan da nake gabaki ɗaya ta gama juye ma wani. Yarinyar nan ka san yadda nake riƙe ta tsakani da Allah? Kamar fa ni na haife ta baka na ɗauki yarinyar nan.
Ke, kin Kina so ki mutu? Kina so babarku ta baje? Daga yanzu kin yi ritaya da yi ma aiki. Idan baki abin da na ce ba, zan maki ritaya daga duniya. Ki kirawo shi. Ki ba shi labari akwai muhimman bayanai. Idan da dama kina so yau ku haɗu. Ki kuma ƙara da goga cewa baƙon da yake zuwa wurin Hajiya Zuhura yana cikin gidan suna magana. Kirawo shi yanzu.
Ki kirawo shi na ce! Stop it.
Lafiya ƙalau. Akwai wani bayani mai ƙarfi, amma ba zai yiwu in faɗa maka shi ta waya ba. Dole sai dai mun haɗu. Idan da hali yanzu, don mutumin da ka sa ni bincike a kansa, yanzu haka suna tare a cikin gida shi da Hajiya Zuhura. Shi yasa na samu damar fitowa. Tam shi kenan, sai na ji ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Wa nake ji kamar Nazifi?
Eh, yaya ni ne. Yaya, dan girman Allah, ki haƙuri. Na san cewa duk ni ne silar da kuka faɗa cikin wannan halin.
Sun zo fa sun tafi da shi. Bai ji ba bai gani ba. Aka tafi da shi. Saboda Allah, yanzu wa san halin da yake ciki.
Na sani yaya. Na sani. Amma na miki alƙawari insha Allah sai na dawo miki da Najibullah gidan nan.
To, Allah ya sa.
In Allah da zan dawo miki da shi nan kusa ba da daɗewa ba.
To shikenan. Allah ya sa hakan ne.
Amin. Ki haƙuri yaya. Dan Allah ki haƙuri.
Zura, mu haɗa da muka saba haɗuwa da ke. Ya this.